من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta 10 a cikin silsilar karatun al-Mukhtasar al-Akhdari, wanda yake magana akan fiqhun Malikiya, akan abin da ya shafi tsarki da sallah kawai ya taƙaita, bai ɗauko wasu a rukunan ba na musulunci da kuma sauran abin da ya shafi harkar al'adat. Ya yi magana a cikin al'ibadat, shi ma ibadat da abin da ya shafi tsarki da sallah kawai. A wannan halka ta 10 za mu fara ta daga as-salatu, wato idan aka kula halƙoƙin da suka wuce mun riga mun gama magana akan abin da ya shafi a tsarki ga baki ɗaya. Yanzu za mu tashi akan maganar sallah. Sani sharaɗi ne na tabbatuwar ita sallah ɗin. Mutumin da ya rasa tsarki, ko da ya yi sallah, wannan sallar tashi ba ta yi ba, har ma idan da gangam ya yi, to za a iya tabbakawa a gare shi, wal iyazu billahi, faɗar sayyidina Rasulullah: man salla bi ghairi wudu'i amidan fa huwa kafirun, wal iyazu billah. Saboda haka shi yasa ya faro da maganan tsarki ɗin. Bayan ya yi maganan tsarki ya kammala, yanzu ya fara da maganan sallah. Sai ce yayi faslun fil awqati. Wannan fasli zai yi mana magana akan lokuta. A dole ne har wa yau daga cikin sharɗan sallah akwai dukhulul waqti, shigar lokaci. Duk sallar da ka yi ta a matsayin sallar farilla kafin lokacin ta yayi, wannan sallar ba ta ba. Wannan sallar ba ta ba, kuma dole in lokacin ta yayi zaka sake. Domin ba dan da haka ba, ai da misali da asuba idan na tashi, misali na san ina da wasu uzurori na karatu ko na aiki ko na sana'a, sai in ce to kawai bari yanzu tun da na yi asuba bari in yi azhar ɗina, kawai in yi la'asar ɗina, kawai in yi magariba ta, kawai in yi isha'i na, shikenan na wuce, ai babu buƙata, kaga wannan yau ba sai na sake ba. A'a, saboda an sanya inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ta zama wata farilla abin sanya ma lokaci, shi ya sanya ya zama na dole bayan da za ka yi a ce saboda kana da wani uzuri ne an jima bari ka yi sallar yanzu kawai shikenan ka wuce gurin. Sharaɗi ne dole shigar lokaci a cikin sallah. Shi yasa zai fara da shigar lokaci. Wato kamar misalin shi, in ka lura da tartibin da yayi, a tun kafin lokaci ya kamata ka zama cikin alwala. An gama ka yi alwala, to kana gama alwala sallah zaka je ka yi? A'a, in dai farilla ce zaka jira lokacin ta yayi. To shine yanzu sai yake ce to bayan ka gama alwala bari in faɗa maka lokutan da zaka kula sai ka je ka yi sallah. A nan magana akan lokaci ya kamata in yi wani ɗan bayani takaitacce. A lokuta dangane da sallah sukan kasu kashi biyu. Shine akwai waƙatul ada'i, akwai waƙatul qada'i. Shikenan, akwai waƙatul ada'i, akwai waƙatul qada'i. Wato waƙatul ada'i shine lokuta da aka yanke dan yin wannan sallar a cikinsu, shine waƙatul ada'i. Waƙatul qada'i lokutan bayan wannan, wato lokacin ramuwa. Wannan lokacin yin sallah a cikin lokacinta, wancan kuma lokacin yin ramuwa, wato ta riga ta wuce. To shi waƙatul qada'i shi maganar shi guda ɗaya ce kawai, amma waƙatul ada'i shi kuma ya rarrabu.
Wannan waqatul ada'in sai ya sake rabuwa guda biyu. Akwai alwaqatul ikhtiyariyu, shine ake cewa alwaqatul muhtar, ko akwai kuma alwaqatul daruriyu. Menene bambancin su? Idan aka ce da alwaqatul muhtar ko alwaqatul ikhtiyari da alwaqatul daruri, dukkan su suna cikin waqatul ada'i. In kai sallah a lokacin wannan na alwaqatul ikhtiyari ko alwaqatul muhtar da wanda yayi a cikin alwaqatul daruri, dukkaninsu sun yi sallah a cikin lokacinta, sai dai wannan lokaci ne zaɓaɓɓen lokaci, wancan kuma lokaci ne na masu darura, amma duk sun yi a cikin waqatul ada'i. An fahimta? Kenan waqatul ada'i ya rabu biyu, kamar yadda shi lokacin gaba ɗaya ya rabu biyu a rukunin farko, waqatul ada'i da waqatul qada'i. To waqatul ada'in shi ma sai kuma sake rabuwa biyu, ya zama yaya? Ya zama alwaqatul ikhtiyariyyu wal waqatul daruriyyu. To wannan alwaqatul daruriyyu shi ma kamar yanda da aka yi rabon farko aka ce waqatul ada'i da waqatul qada'i, shi na qada'i an riga an sallame shi kaso ɗaya ne kawai. To haka shi ma wannan alwaqatul daruri shi ma kaso ɗaya ne, an riga an sallame shi. Sai a sake dawowa cikin alwaqatul ikhtiyariyyu ko kuma alwaqatul muhtaru, shi ma sai a sake raba shi guda biyu. A cikin alwaqatul muhtar din shine ya sake rabuwa biyu, akwai waqatu fadilatin, akwai waqatu tausi'atin. An fahimta? Kenan muka kalla tarago tarago, in ya rabu biyu, biyun ma ɗayan shi ya rabu biyu, biyun ma ɗayan shi ya rabu biyu. Waqatu tausi'atin shi ma idan aka zo rabawa a cikin alwaqatul ikhtiyari aka yi waqatu fadilatin da waqatu tausi'atin. To menene bayanan waɗannan awqatin? Kamar yadda na yi bayanin waqatul ada'i shine na lokacin yin sallah cikin lokacinta. Wancan kuma alwaqatul qada'i, waqatul qada'i lokacin ramuwa amma an riga an gama. To na ada'i din shine alwaqatul ikhtiyari. Menene alwaqatul ikhtiyari? Lokaci ne da aka baiwa mai sallah zabi. In ya ga dama yayi a farko, in ya ga dama yayi a tsakiya, in ya ga dama yayi a ƙarshe. Zaɓin shi ne, ba wanda ya ce mai dole sai a farko, ba wanda ya ce mai dole sai a tsakiya, ba wanda ya ce mai dole sai a ƙarshe, in dai a cikin alwaqatul muhtar ne ko alwaqatul ikhtiyari. Shi yasa wasu malaman suka yi ta'abirin shi da alwaqatul ikhtiyari, wai lokaci na ba da zabi, an baiwa mai sallah zabi, a farkon shi zai yi ko a tsakiyar shi ko a ƙarshen shi, yana da zabi ko baya da zunubin komai. To amma duk da haka da aka ce maka eh an baka zabi a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, sai suka ce to a hakan ma shi yasa suka ce akwai a waqatu fadilatin, akwai waqatu tawsi'atin. Wanne ne waqatu fadilatin? Shine lokaci na farko, an dai fi so, duk da an baka dama kai a farkon ko kai a tsakiyar ko kai a ƙarshen, amma dai an fi so kai a farkon lokacinta. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ahabbul amali lillahi as-salatu fi awwali waqtiha. Mafi ayyukan da Allah ya fi so, mafi soyayya ayyuka wurin Allah shine sallah a farkon lokacinta. To shine wannan a waqatu fadilatin yana ƙarƙashin alwaqatul ikhtiyari, shi kuma yana ƙarƙashin waqatul ada'i. An fahimta? Shi kuma waqtu tawsi'atin shine tsakiyar lokaci muktari da ƙarshen lokaci muktari, dukan cikin yalwanka ne, cikin damanka ne, kaga dama ka bar shi ya kai tsakiya, kaga dama ka bar shi ya kai ƙarshe. To waɗannan shi da ɗan shimfiɗan da zan yi akan abin da ya shafi auqatus sala a gurguje. To tunda na faɗe su a haka, to ya zama kowace sallah kenan yanzu mu zo mu yi bayanin ta. To shine abin da malam mai ahlari zai mana bayani yanzu na maganar lokuta muhtari da lokaci daruri da kuma lokaci ƙaba'i. Zan faɗi lafuzzan shi da larabcin in fassara, in ya so kuma sai in ƙara sharhi. Ya ce faslun fil auqati. Wannan fasli zai yi bayani a cikin wannan rabewar, za a yi bayani ne cikin lokuta. Wane lokuta? Tun a farkon babin ya ce mana as-salatu kenan, fi auqatis salati kenan. Ya goge mudafun ilaihi saboda bayyanuwar shi a fili, dan ya riga ya gabata, an wadatu daga maimaita shi. Shi yasa sai ce waqtu a faslun fil auqati, fasali da zai mana magana akan lokuta, wato lokutan sallah. Sai cewa alwaqtul mukhtaru lizuhri, lokaci mukhtari na sallar azhar yana farawa min zawali shamsi, Daga lokacin da rana ta yi zawali, ma'ana ta karkata daga tsakiya, ila akhiril qamati, zuwa ƙarshen inuwa ta yi tsawon mai inuwar, inuwa ta yi tsawon mai inuwar, to shikenan lokacin azhar muhtari ya tafi, ya cika kenan. Wal muhtaru lil asri, shi kuma farkon lokacin muhtari na la'asar, min al qamati ila al isfirar, lokutan shine daga lokacin da rana a inuwa ta yi tsawon mai ita, daga lokacin al'asar ta fara, ma'ana kamar ya ce daga ƙarshen mukutarin azahar, to shine kuma farkon mukutarin la'asar. An fahimta? Ilal isfirar, zuwa lokacin da rana za ta dakushe haskenta, a wato kamar rana ta yi sakaliya kenan, ta yi sakaliya, wato lokacin da ko ka kalle ta idan ka ba zai dakushe ba, ta dakushe haskenta, ba kamar take da haske gau ba, wato ta yi sakaliya, shine al-isfirar. Wa daruriyuhuma, sai ce darurinsu shine ilal gurubi, bai ce wa daruriyuha ba, sai ce wa daruriyuhuma kenan, da wacce da waccan, ita ce la'asar da azhar lokaci ɗaya suke komawa suke fita, amma ba lokaci ɗaya suke koma daruri ba, amma dai darurin yana ƙarewa ne lokacin gurubi, da rana ta faɗi, to hatta alwaqatul daruri nasu ya fita, yanzu sun koma qada'i, wato an fita daga waqatul ada'i kwata-kwata, an koma qada'i. Sai ce wal mukhtaru lil maghribi, amma zaɓaɓɓen lokaci alwaqatul ikhtiyari na magriba shine qadra ma tusalla fihi, gwargwadon abin da za a iya yin sallar magaribar a cikin shi, ba da shuruɗiha, bayan sharuɗanta sun cika. Na ce zan karanta da larabcin shi ne kawai in wuce, sannan in dawo in yi sharhi. Ina so ya zamana hatta ɗaliban ilimi da za su iya ɗaukar littafin su a gaba, kalmomin ma za su iya bi suna ciccirewa, suna iya fahimtar mai kalmar ta faɗa, ba sharhin kawai ba a za mu riƙa yi. Sai ce wal mukhtaru lil isha'i, zaɓaɓɓen lokaci na sallar isha'i shi kuma yana farawa min maghibi shafaqi, daga lokacin da shafaqi ya ɓoyu. Menene shafaqi? Wannan alamun jajajen nan na faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi, to kuma za ga ta bar kamar wani jajaja a yamma, kamar alamun cewa reflecting a wannan duniyar da ta bari yanzu, ko wannan jan na faduwar rana shi yake ci a shafaq. To da lokacin da ka nemi wannan shafaq din ka rasa, to shikenan an shiga lokacin sallar isha'i, magriba kuma ta riga ta wuce. Ko da yake zan yi magana dan ya nuna kamar muktari ɗinta, yanda ake cewa waqtu fadilatin a cikin alwaqtul muktar da kuma waqtu tawsi'atin, kaman bayi magriba ba ta da shi. Za mu yi wannan magana a wajen sharhin da zan yi. Sai cewa yi yana farawa min magibi shafa'i, daga lokacin da shafaƙi ya ɓace, ila sulusil laili al-awwali, ko ila sulusil laili al-awwali, zuwa ƙarshen mukutarinta shine sulusin dare na farko. Wato inda zaka kasa a wannan dare kashi uku, misali yana da daren zai awa 9 daga faduwar rana zuwa alfijir, za a samu awa 9 ko? To sai ka auna shi awa 9. Misali rana ta faɗi ƙarfe 7 ko, sai ka ce to in ka auna, misali mu ɗauki awa 9 ne daren yake da shi, ko da yake ba ko ina ake samun dare yana yin awa 9 ba. In dare ya yi awa 9 kenan, rana za ta yi kusan awa 15. To kamar mu a nan yana iya yiwa nan inda muke, amma a waɗanda duniyar waɗanda suke a cikin layin equator kamar yankin Najeriya, Ghana da sauransu, wanda muke a tsakiyar inda rana take bi tana wucewa, a lokutan mu baya iya kaiwa. So amma mu kaddara shi hakan, sai mu ce to idan muka ce awa 9, awa 9 shine dare kenan, rana takan faɗi misalin ƙarfe 8 masalan. To sai ka 9, 10, 11, in ka raba dare uku an samu kashi ɗaya, to ƙarfe 11 shikenan muktarin isha'i ya wuce. Almuhim dai ka gane ƙarfe nawa rana ke faɗuwa, ƙarfe nawa take fita, sai ka datsa wannan awannin a tsakanin kashi uku, sai ka raba wannan, sai ka ɗauko awannin wannan na kashi ɗaya ka ɗora daga awon faɗuwar rana zuwa abin da ya samu, to muktarin isha'i ya riga ya wuce, an shiga zaruri.
To nan ma sai ce wa daruriyuhuma ila tulu'il fajr. Daruri ɗinsu menene? Me yake nufi da su? Wato isha'i da magariba, su ma lokacinsu na daruri tare yake fita, wato tare suke komawa qada'i. Amma dukkansu in suka shiga daruri, magariba ta shiga daruri, farkon muktarin isha'i, isha'i ma muktarin ta wuce, to duk za su haɗu da magariba da isha'i sun koma daruri, kamar da ɗazu da azhar da la'asar suka riƙa tafiya tare a matsayin daruri, sai alfijir ya keto sannan suke zama qada'i. Sun fita daga waqatul ada'i sun shiga waqatul qada'i. Sai ce wal muhtaru lisubhi, amma zababban lokaci na asuba, wato alwaqatul ikhtiyari na sallar asuba, min alfajri, shine daga hudowar alfijir. Shi ma zan yi bayani wannan a kan bambancin alfajir alkazib, ya kuma ake bambance su, kuma wanne ne mu'tabar a lissafin, wanne ne kuma ghairu al-mu'tabar. Sai ce to yana fara daga hudowar alfijir ilal isfaril a'la, zuwa lokacin da gari zai fara yin haske. Menene ma'anan gari zai fara yin haske? Shine lokacin da idan ka ga mutum ka gan shi, ko bai yi magana ba, za a gane wane ne. Fuskan shi za ta bayyana a gare ka, ka gane wannan wane ne, ko da a tsaye ka kalle shi. Akwai mutumin da ana gane shi da tafiyan shi ne, akwai mutum da ana gane shi da muryar shi. A cikin duhun dare ba za ka iya gane mutum in ba da ɗayan wannan ba, ko da tafiyan shi ko da muryar shi. Ba da zai tsaya dum haka ka gitta, ba fitila a cikin duhu, ba farin wata, ba za ka gane shi ba. To idan lokacin da ya kai ba fitila, ba farin wata, amma za ka iya gane mutum ko bai yi magana, bai yi motsi ba, za ka gane fuskar shi, to an samu al-isfarul a'la, to shikenan muktarin asuba ya wuce. Sai ce wa daruriyuhu, kaga shi a nan lokacin shi shi ɗaya ne, darurin shi yana karewa ila tulu'i shamsi, daga lokacin da rana ta huɗu, shikenan magariba a asuba ta tashi daga lokacin daruri, wato lokacin a waqatul ada'i nata, waqatul ada'i nata ya fita, yanzu an shiga waqatul qada. Zan yi ya ce wal qada'u fil jami'i ma wara zalik. To qada'i kuma, wato qara'i, wanda mu da wasu muke cewa qara'i ko ramu ko ramuwa na duk waɗannan, shine abin da duk ya bi bayan wa daruriyuhuma wa daruriyuhuma wa daruriyuhu. Idan muka koma magana kan azhar, ya ce farko wannan shine a larabcin na karanta, ya ce farkon muktari na azhar shine lokacin da rana ta yi zawali. Rana zawalinta daga lokacin da inuwa ta daina raguwa ko ta fara ƙaruwa, to lokacin ne ake cewa rana ta yi zawali. Yamma menene ma'anar inuwa ta daina raguwa ta fara ƙaruwa? Idan da safe rana ta fito, inuwar komi ragewa ne take, baya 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 za a gan tana yi. Da farko za ta yi tsawo sosai tun can safe, tana yi, tana tahowa, tana ragewa, tana ragewa, tana ragewa, tana ragewa. Idan ta zo tsakiya rana da ta karkata kuma, to za ga kuma inuwar mutum ta inuwar komi ma ta fara karuwa, ta fara karuwa, ta fara karuwa, ta fara karuwa. To daga ƙarshen lokacin da kaga inuwa ta daina raguwa, hasali ta juya yanzu ta fara yin gaba, to shine zawali. An fahimta? Sai lokacin da ta fara karuwa shine zawali. A dangane da farkon lokaci na azhar, a malamai sun tafi akan cewa akwai magana kaman guda biyu, wato akwai tafasil da ya kamata mu rarrabe a gurin. Akwai bambanci tsakanin sallar azhar a lokacin zafi da sallar azhar a lokacin sanyi dangane da lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza shadda harru shamsi fa abridu salah fa inna harra shamsi min fayhi jahannama, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tsananin ranan garjin rana da na rana ya tsananta, to ku sanya sallah, domin wannan yana daga numfashi da hucin wutar jahannama. So da haka malamai suka tafi akan cewa mustahabbi ne a lokutan zafi a jinkirta sallah har rana ta yi sanyi, ba wai daga rana ta yi zawali da tsananin zafin nan wuf a je a yi sallah. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai bambanci da mai yin sallah shi kaɗai ko a gurin da ba masallaci na jama'a ba, da kuma guri inda ya zo masallaci na jama'a.
Idan guri ya zo masallaci na jama'a, an so ga masu wannan masallacin su riƙa jinkirta sallah saboda kowa ya samu, saboda kowa ya samu. Duk da yanzu an samu yalwatar na'urori tsakanin wayoyi da zaka iya sa alam da agoguna da lasfi da ko a ina kake zaka ji kiran sallah, to wannan kenan. Amma dai asali shine malamai suka ce idan kai kaɗai ne zaka yi sallanka, to duk lokacin da lokacin sallah yi wuf a farkon lokaci kai maza. Amma idan a masallaci ne za a yi jam'i da jama'a, to ana so a riƙa jinkirtawa saboda jama'a samu. Wannan kenan. A lokacin azhar, kamar yadda muka ce, yakan ƙare ne, muktarin shi yakan ƙare lokacin da tsawon kowane abu ya kai setin shi, tsawon kowane abu ya kai setin shi. Akwai maganganu dai da yawa ta inuwan komi, wato inuwan kowane abu ta kai tsawon shi nake so in ce. To daga wannan lokacin la'asar ta shigo. Abin tambaya, tunda suna da musharakan lokaci, wacce ce take amsar wata? Maganganu ne da yawa a wurin malaman fiqhu, wanda in mun ci gaba da zurfafawa cikin karatu za a ji maganganun. Bana so in yi ta kawo maganganun da kuma da ƙarshe za su kawo cunkoso a cikin fahimta. Daga nan la'asar ta shiga. Akwai malaman da suka ce lokacin da zaka iya gane la'asar ta shiga shine da zaka tsaya ka kalli rana, ka yi tsaye cik, ba kai haka da kanka ba, baka kuma sadde shi ƙasa ba, ka tsaya cik yanda Allah ya ka kawai sai ka ɗaga idanka gabanka haka. Inda da ka ɗaga idanka gabanka za ka ga rana setinka ta faɗa kan setin idanka, to la'asar ta yi. In ma kaga har sai da ka sadda sannan kuka haɗa ido da rana, la'asar ta tabbata da yi kenan. Amma in sai da ka ɗan ɗaga kai sannan ka ga rana, ko ƙaƙa ka ɗaga kanka, to la'asar ba ce ba. To amma wasu malamai sun ce wannan maganar a cikin malaman fiqh ba a san waye ya faɗe ta ba. To tunda ba a san waye ya faɗe ta ba, ba abin dogara ba ce ba. To amma dai kuma ala ayyi halin lokaci ne da za a iya gane lokacin la'asar. Duk lokacin da kaga in zaka kalli rana a yamma sai ka ɗaga kanka haka, to la'asar ba ce ba. Azal wannan la'asar ba ce. In dai sai ka ɗaga ko kaka ka ɗaga kanka, la'asar ba ce ba. To daga nan da ya ce wa daruriyuhuma, darurin sallar la'asar da azhar zuwa gurubi shamsi, tare suke tafiya har sai ya kai sauran raka'a 5 rana ta faɗi suna tare. Amma da ya kai sauran raka'a 4 rana ta faɗi, to yanzu azhar ta koma qada'i, la'asar ce yake lokacinta. An fahimta? Suna tafiya har sai ya kai tsakanin su raka'a 4. To daga inda ya kai sauran raka'a 4 ko 3 ko 2 ko 1, to yanzu wannan lokacin la'asar ne aka samu, amma azhar ta zama ƙara'i. An fahimci wannan? A wannan kenan. Magariba daga lokacin da rana ta faɗi, daga lokacin da rana ta faɗi, kawai iya lokacin ta shine iya abin da sharuɗan sallah za su cika. Me sharuɗan sallah? Shine ka ɗauki, ka nemi ruwa, ka je ka tsugunni, ka yi ɗahara, ka dawo, ka yi alwala, a kira sallah, a tada iƙama. To wannan shine kawai ɗan ratar da ke ciki. Daga inda aka fidda wannan mintocin na wannan abubuwan shirye-shiryen sallar nan, sai a tada iƙama, sai a ce assalamu alaikum, shikenan magariba lokacin ta muktarin ta ya wuce. Wasu malamai sun ce a darurinta daga nan ne zuwa lokacin isha'i. Wasu suka ce a kawai ita dukan lokacinta lokaci ne muktari. Almuhim dai tana da ƙaramin lokaci, kuma tana daga cikin sallolin da ba a maida su. Misali, za ka iya yin sallar asuba kai ɗaya, in kaga za a yi jam'i ka bi. Za ka iya yin sallar azahar kai ɗaya, in kaga za a yi jam'i ka bi. Za a iya yin sallar la'asar kai ɗaya, in kaga za a yi jam'i ka bi. Za ka iya yin isha'i kai ɗaya, in kaga za a yi jam'i. Amma magariba ba za a yi ba. Ko da yake shi ma wannan malam malikiya sun ce mutumin da ya yi sallar asuba shi kaɗai, an yarda ya sake a jam'i, amma jam'i in ya wuce na mutum biyu. Amma misali ka yi sallar asuba kai ɗaya kawai, sai kaga wani shi kuma bai yi, yanzu ne zai yi, sai ka ce to bari in zo mana sai mu haɗu mu yi mu biyu ni da kai, a ba za a yi ba. Amma in kaga sun kai su biyu, kai na ukun su zaka iya sakewa tare da su. Amma in dai shi ɗaya ne, ba za ka sake dan mutum ɗaya kun zama ku biyu, ba za ka sake ba. Wannan dai fahimta ce ta malikiya. Ko daman sai da na shimfiɗa a farkon karatu na ce zan yi magana ne a fahimtar malaman malikiya. Ta iya yiwuwa sauran mazahib ɗin suna da maganganun su kamar yadda na tabbatar da cewa suna da shi ɗin, amma na magana akan mazhaban mu na malikiya. Sannan a magriba ita ma ita da isha'i sukan tafi a matsayin A daruri, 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 har sai ya zama tsakaninka da fitar alfijir shi ma raka'a hudun wannan, sai zama magriba ta wuce, yanzu lokacin isha'i ne ake. Sannan isha'i daga lokacin da shafaƙi ya wuce zuwa lokacin tulu'i, zuwa lokacin asulusul layl awwali, idan ya wuce shikenan muktarinta ya wuce, an shiga cikin waqatu tawsi'atin, an shiga cikin alwaqatu daruri. Menene alwaqatu daruri? Shin muna zaton cewa alwaqatu daruri shine na ni makanike ne, na kunce, na fara gyaran salansan babur, ko na kunce salansan janareto, an kira sallah, lokacin sallah yayi, a ba zan tashi ba sai na daure? Wannan ba darura ba ne ba. Ai lokacin da ladani ya ce Allahu Akbar, ka sawwara me yake so ya faɗa maka. Malam makanike, lallai aikin gyaran kafa abu ne mai kyau, abu ne kuma muhimmi, amma dai ga abin da ya fi shi, Allahu Akbar, Allah yana kira. Malam manomi a gona, ka kula da gonanka abu ne mai kyau, aiki ne mai kyau, amma dai Allahu Akbar, Allah yana kira. Malam ofisa, aikin da kake yi aiki ne mai kyau, ka kula da aikinka yayi daidai, amma dai Allahu Akbar, Allah yana kira. Ashe izan babu wani abu na duniya da zaka sa a gaba ka ce wai shine daruranka na jinkirta sallah. In an ce alwaqatul daruri, ba da kai ake ba, da wa ake? Mutumin da ya kwanta bacci bai falka ba, shi ma ba. Akwai mutumin da sai lokacin sallah yayi sai ya kwanta, kuma bai sa wanda zai tashe shi ba, to shi wannan yayi laifi. Tunda lokacin sallah yayi mana sannan ya kwanta, ma lokacin sallah yayi sai ka kwanta, ko baka da wani wanda zai tashe ka, to wannan kam a kai baka cikin masu darura, wannan kana cikin masu barin sallah da gangan. An fahimta? To mutumin da barci ya ɗauke shi, bai samu wanda zai tashe shi ba, lokacin sallan nan ya zo har muktarin ta ya wuce sai ya tashi, to yana cikin yan darura in yayi kamar wancan ne. Macen da take da haila bata ɗauke ba sai bayan lokaci muktari ya wuce hailanta ta ɗauke, tana cikin yan darura. Mutumin da ya samu bugon hankali wanda ba ƙwaya ne ya sha ko kayan maye da gangan ba, a larura ce ta rashin lafiya ya sanya mai suma ko ya sanya mai bugon aljini ko na makamancin haka, to shi ma yana cikin waɗanda suke da darura. Yaron da bai balaga ba har lokacin sallah muktari ya wuce sannan ya balaga, yana irin waɗannan su ne masu darura. Amma ba wai mutum kawai ya ƙirƙiro na aiki shi na da gangan ba, ko marar lafiya da sauransu. Ko da yake shi ma marar lafiya ba a bashi daman ya jinkirta sallah ba har lokacin muktarin ta ya wuce, tunda yana iya yin sallah a halayen shi guda bakwai, wanda za mu iske su a nan gaba, hali guda bakwai. Ba wani dalili da mara lafiya in dai yana tare da hankalin shi da zai jinkirta sallah saboda wannan dalilin, kawai zai yi a halin da ta same shi ne, saboda shi ma baya cikin waɗanda ya kamata ya jinkirta sallah. A maganganun dai da yawa, kuma ga lokaci ya riga ya cin mana, ina ganin ya kamata mu tsaya a nan wuririn. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure Allah ya gafarta mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.